Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Aƙidar Masarautar. Wanda marubuciya Momin Hanif ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Umma ta kalle ta ta ce, ki yi haƙuri mamana. Za ku sani amma ba yanzu ba, da sauran lokaci. Kun ji? Ku yi haƙuri da abin da ake muku a cikin gidan nan. Na san ba kwa jin daɗi kuma ba wani ba ne ya jawo muku sa'in sai ni. Insha Allahu wata rana sai dai labari, kun ji? Minal ta goge hawayen da suka zubo a kan kuncinta ta ce, shi kenan Umma, Allah ya kai mu lokacin. Amin, Umma ta faɗa. Miƙewa Minal ta yi da ke tana fashin sallah, kwanciya ta yi abinta. Tana ta saƙa abubuwa a ranta har ta tuno da Yarima, ta ce, ɗan rainin hankali. Ba abin da ya iya sai girman kai da jiji da kai, wai shi ɗan sarki. Ta ja tsaki, ba abin da ya fi ƙona mata rai kamar marinta da Yarima ya yi, ya fi komai mata ciwo. Alƙawari ta ɗauka sai ta rama marin da ya mata a kwana a tashi, in kuma ba ta mare shi ba, to sai ta masa wani abun da zai ƙona masa ransa. Amira ce ta taɓa ta ta ce, Anty Minal, ina so na faɗa miki wani abu ne amma ban san yadda za ki ɗauki maganata ba. Don Allah kar ki ce ba za ki amince ba, saboda ina mugun jin nauyinsa. Minal ta ce, ina jin ki, amma idan kin san abin da za ki faɗa min ba mai muhimmanci ba ne, ba zan saurare ki ba. Gaskiya, don ba na son shirme, na san halinki. Amira ta ce, wallahi Anty Minal ba shirme ba ne, alkhairi ne. Minal ta ce, tom, ina jin ki ƙanwata. Murmushi Amira ta yi ta ce, Anty Minal, dama wani uncle ɗinmu ne rannan da kika je biya min kuɗin makaranta, ya gan ki kina tafiya, ya zo ya same ni ya ce, ita ɗin wace ce ɗina? Na ce masa ke yayata ce. To tun daga lokacin kullum sai ya tambaye ni ke, na ce masa na ce masa kina nan. Yau dai ya ce shi fa son ki yake yi, don Allah na taimake shi na faɗa miki. Kullum tunaninki yake, don Allah Anty Minal ki taimaka ki amince da shi. Ba ki ga yadda yake roƙona ba, abin abin tausayi. Minal ce ta dubi Amira ta ce, Amira, kar ki sake kawo min irin wannan maganar, ba na so, kin ji ko? Ko ba ki ji ba? Ta faɗa cikin ɓacin rai, ita kanta Amira sai da ta ji tsoron antin nata. Amira ta ce, don Allah Anty Minal ki yi haƙuri, ban san ranki zai ɓaci ba. Juya mata baya Minal ta yi, in ranta ya yi dubu to ya ɓaci. Fita Amira ta yi daga ɗakin, ta samu guri ta zauna a ƙofar ɗakinsu tana kuka. Yanda ta ga antin nata ta fita hayyacinta a kan maganar da ta mata, shi ya yi bala'in razana ta. Inna ce kakar su Minal ta fito daga ɗakinta tana masifa, wai an ɗaukar mata kuɗinta. Yanzun ta kira yaro za ta aike shi ya siyo mata goro ba ta gani ba. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Inna ta san Amira tana zaune a ƙofarsu ta yi tagumi, ta ce, ke kuma tagumin me kika yi? Ko ma ke kika ɗaukar min kuɗina? Don babu kowa a tsakar gidan nan sai ke, don haka ki fito min da kuɗina ko kuma na kira Habu ya zo ya miki mugun duka. Ehe, ba abin da ya dame ni. Muna cikin zaman mu ya je ya ɗauko mana wadda ba ta da asali, ba 'yar dangi ba, ya kwaso mana. Amira ta dubi Inna ta ce, ni Allah ya sawwaƙe na ga abin wani na ɗauka, ki je can ki nemi kuɗinki ba nan ba. Iye, lallai kam rashin kunya za ki mun? To waye a nan wajen in ba ke ba da za ki ce ba ki ɗauka ba? Don haka ki fito min da kuɗina, kin ji na gaya miki. Minal ce ta fito daga ɗakinta tana tambayar Amira mai ya faru. Amira ta sanar ma antinta yadda suka yi da Inna. Minal ta dubi Inna ta ce, ki yi haƙuri, nawa ne kuɗinki? Inna ta ce ₦50 ne. Inna ta faɗa. Minal ta juya za ta ɗauko ma Inna kuɗinta sai ta ga kuɗin ya fito ta saman hular Inna. Ta dawo kusa da ita ta ce, Inna, ba ga kuɗin da kike nema ba? Minal ta ciro 50 daga hular Inna ta ce, ba ga kuɗinki nan ba? Ba ki tsaya kin duba shi da kyau ba? Kin zo kina ta masifa wai ba ki ga kuɗinki ba. Inna kunya ne ya rufe ta kamar ta tsaga ƙasa ta shige. Su Uwale ba su so lamarin ya tsaya a nan ba, sun so a ci mutuncin su ma su saka nasu gudunmawar. Yarima kuwa suna gama magana da Modibbo ya tashi ya shiga bedroom.
Ya cire kayan jikinsa ya shiga toilet. Haɗa ruwa ya mai zafi ya wanka ya fito ɗaure da towel a ƙugunsa da kuma wani ƙarami yana goge kansa da shi. Yana kammalawa ya je wajen madubi ya shafa mayukansa da turaruka, ya je ya ciro ƙananun kaya ya saka. Ya feshe jikinsa da turaruka masu ƙamshi. Ya fito falo ya samu kuyanga ta gama shirya musu dining, zama ya yi kusa da Modibbo. Kuyangar ta yi serving ɗin shi. Ta san ba ya cin abinci da yawa, shi ya sa ta zuba mishi kaɗan, ta haɗa masa coffee ta tura masa gaban shi. Cikin girmamawa ta juya ta tafi. Gudun kar ta yi laifi don Yarima ba ka masa gwaninta. Ya fara cin abincin, bai wani ci da yawa ba, ya ɗauki coffee ya fara sha. Modibbo ya kalli Yarima ya yi wani munafikin murmushi ya ci gaba da cin abincinsa. Har suka kammala duka. Kiran sallah suka ji suka miƙe, alwala suka yi suka wuce masallaci. Ba su suka dawo ba sai da aka yi isha'i tukun suka dawo. Washegari bayan sun tashi sun yi sallah, suka yi wanka, suka shirya, breakfast suka yi. Suka wuce asibiti. Ba su yi wani gayyan dogarawa ba don mota biyu suka fita da shi. Suna isa hospital duk yanda ya wuce sai ma'aikatan sun gaishe shi har ya isa ofis ɗinsa. Shiga ya yi ya zauna yana duba fayil ɗin gabansa, suna da yawa sosai. Mutane suka fara zuwa yana duba su har ya kammala. Ya gaji sosai ya cire briefcase ɗinsa ya riƙe a hannunsa ya fito a ofis ɗin. Dogarawa ne suke taka masa baya, buɗe masa mota direba ya yi ya shiga. Yarima ya tada motar, suna isa masarauta aka buɗe musu gate suka shiga. Parking ɗin motar suka yi, da sauri direba ya zo ya buɗe ma Yarima, sai da ya gama isa da mulkinsa kafin ya fito daga cikin motar. Part ɗinsa ya shiga, bedroom ɗinsa ya wuce. Kai tsaye banɗaki ya nufa ya watsa ruwa a jikinsa ya fito ya duk wani shirin da yake yi. Cikin kaya na alfarma ya fito. Falo ya zauna ya ɗauki remote ya kunna TV. Yana kallo don ba ya jin yunwa. Kuyangarsa ce ta zo ta durƙusa ta ce, "Ranka ya daɗe, ga abincinka can na gama haɗawa a kan dining." Ya dube ta ya ce, "Je ki kawo min coffee, ba na buƙatar komai yanzu." "Okay." Ta faɗa ta tashi ta je ta haɗo masa ta kawo, har ƙasa ta durƙusa ta miƙa masa. Karɓa ya yi ta miƙe ta bar wajen. Gimbiya Mima ta window ta ga dawowar Yarima, ta yi sauri ta je ta tsala wanka. Tana fitowa ta goge jikinta da towel, mayuka ta shafa. Ta tafi wajen mirror ta nufa. Ta tsantsara kwalliya ta miƙe ta ɗauko wasu fitinannun kaya masu mugun tsada ta saka, ta ɗauko alkyabba ta saka. Wasu gwalagwalai ta saka a wuyanta da hannunta masu mugun tsada. Kuɗin gold ɗin ya yi kuɗin abincin wani talaka na shekara ɗaya. Turarurruka ta ɗauka ta feshe jikinta da turarurruka sun kai kala uku, sai zuba ƙamshi take, ta yi kyau sosai. Ta ɗauki wayarta ta fara tafiya cike da yanga da jin kai. Tana fitowa falo bayinta suka take mata baya suna fitowa waje. Tana fitowa waje wasu bayin ne a tsaitsaye, duk inda ta taka flowers suke zuba mata masu mugun kyau da ƙamshi. Suna zubawa tana takawa ta kan flowers ɗin tana wucewa har ta isa part ɗin Yarima. Ta dakatar da bayin suka tsaya jiranta a waje, ta shiga kanta tsaye. Sallama ta yi ta shiga ta same shi a falo, da sauri ta je ta rungume shi, ƙamshin turarenta ne ya gane ta don ba mai masa haka sai ita. Ya dube ta ya ce, "Wai ke yaushe za ki yi hankali ne sai ki dinga abu kamar wata ƙaramar yarinya?" Ta ce, "Shi ne yau kwanana 2 a cikin gidan nan amma ba ka taɓa nema na ba ko?" Ta ce, "To ai ni a gabanka yarinya ce ƙarama." Ya dube ta cikin takaicinta ya ja tsaki don shi kwata-kwata yarinyar ba ta burge shi sakamakon ba ta da kamun kai. Ta ce, "Ina wuni?" "Lafiya ƙalau," ya faɗa yana kurɓar coffee ɗinsa.
Ta riƙo hannunsa ta ce, "Me yasa kake min haka ne? Ko don ka ga Allah ya jarabce ni da son ka shi yasa kake wulaƙanta ni?" Ta faɗa tare da zubar da wasu hawaye a fuskarta. Ya dube ta jikinsa ya yi sanyi da maganganunta ya ce, "To wai ke ba za ki yi magana wa mutum ba sai kin taɓa shi?" Ta ce, "Tom, don Allah ka yi haƙuri." Ya dube ta ya ce, "Tom shi kenan." Ya ci gaba da kallonsa ya share ta. Ita daman ta san Yarima baya son ta, ita ce dai take ɗawainiya da son shi kamar zai kashe ta. Minal ce ta kama hannun Amira suka shiga ɗaki, Umma tana jin su. Sai dai ta ƙi fitowa ne gudun kar a ga kamar tana goyon bayan 'ya'yanta. Inna ta shige ɗakinta, su Uwale da Jummala su ma nasu ɗakin suka shige ransu a ɓace. Minal ta dubi Amira ta ce, "Na san ba ki je ɗakin Inna ba.
Sharri ne kawai take so ta miki. Amma kuma burinta bai cika ba, ki yi haƙuri kin ji? Tashi ki ɗauko min asusun nan, yau ban sa ba. Yau ban sa ba da na dawo. 5,000 ta saka a cikin asusun ta ba ma ummanta 2,000. Ta cire 1,000 ta ajiye, sauran 2,000 kuma ta kai ma mahaifinta. Sai sa mata albarka yake yi don duk cikin 'ya'yansa sun fi kula da shi da su da mahaifiyarsu. Allah ya sa ku gama da duniya lafiya, ita kuwa sai amin take faɗa. Su waye Minal da iyayenta? Asalinsu 'yan garin Gombe ne, suna zaune a unguwar Sainaka saboda unguwar ba shi da kyau ake kiransa da Sainaka, saboda masu kuɗi ba sa zuwa layinsu, ga kwata ga datti duk a cikin unguwar. Sunan iyayensu Jibrin da Khadija. Inna ita ce mahaifiyar babanmu, suna zaune da mijinta lafiya ƙalau, wato mahaifin babanmu, suna da yaransu uku. Babbansu shi ne Kawu Sama'ila, sai kuma babanmu mai suna Abubakar. Sai ƙanwarsa Halima, suna ce mata Adda Halima. Sun yi karatun Arabi da boko, Kawu Sama'ila ya yi aure yayin da babanmu yake neman auren Uwale. Yadda ta maƙale masa cikin tun baya kula ta har ya zo yana sauraron ta, su ma ba a ɗau wani lokaci mai tsayi ba har aka sa biki. Bayan wata 2 aka yi biki, suna zaman lafiya da babanmu har suka haifi yara biyu da shi. Daga nan suka haɗu da Jummala, ita ma ba su jima ba aka yi bikinsu. Uwale ta tada hankalinta da rigingimu da tashin hankali, wanda shi kansa babanmu ya yi mamakinta. Inna kuwa duk da ma ba ta raga masu Uwale saboda Uwale ba ta girmama Inna. Shi ya sa da babanmu ya zo mata da maganar Jummala ta goya masa baya. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya, Malam Habu daman kayan miya yake sayarwa. Mahaifinsa kuwa yanzu tsufa ya kama shi, baya zuwa wajen kayan miya. Shi ya sa Malam Habu ya karɓe shi. Jummala ma sai zuba haihuwa take yi, abin ya zamo musu kamar gasa ita da Uwale. Yayin da Uwale take da biyar, babban shi ne Yaya Kabir, sai na biyunsu kuma Yaya Salisu, na ukunsu kuma Mariya, sai Lantana, sai kuma Fauziya. Jummala kuma babban shi ne Yaya Umaru, sai kuma Amira da sai Amina da Rabi'atu wanda suke kiranta da Rabi. Haka suke rayuwa da yaransu babu faɗa ko tsawatarwa. Malam Habu abin na damun shi. Ga Uwale tana jawo masa magana, ita ce gidan wannan, ita ce gidan wance. In za ta fita ba ta ma tambayar shi inda za ta je, sai dai kawai ya dawo ya ga ba ta nan. Wata rana Malam Habu ya rako mahaifinsa asibiti zai ga likita da yake yana da ciwon shuga. A ƙofar asibitin suka ga wata yarinya tana zaune sai zuba kuka take yi kamar ranta zai fita. Malam Jibrin ya dubi yarinyar ya ce, baiwar Allah, me ya same ki kika zauna a nan kike kuka? Ki tashi ki tafi gida. Ta dube shi ta ce, ni ban san kowa a nan ba. Baba ya dube ta ya ce, meye sunanki? Sunana Nuratu. Ikon Allah, to sannu kin je. Yarinyar ta ba shi tausayi, ya fahimci yarinyar tana cikin damuwa sosai. Shi yasa bai takura mata ba ya ce, ki tashi a ƙasar nan kar masassara ya kama ki kin ji? To kawai ta ce masa, ta miƙe ta bi bayan su Malam Habu. Tunda ta ɗago da kanta yake binta da kallo kamar zai cinye ta, amma ita bata lura da kallon da yake mata ba. Suna gama ganin likita suka dawo gida, Uwale na ganin su da wata a bayansu. Uwale ta dubi malam ta ce, wace ce wannan? Ina ruwanki? Daga dawowar mu ba sannu da dawowa sai kawai tambaya kamar kin aike mu. Ɗaki ya wuce da babansa ya zaunar da shi ya ɓalle masa maganinsa ya miƙa mishi. Karɓa ya yi, baba ya dubi Malam Habu ya ce, ka kai ta ɗayan ɗakin da ba kowa a ciki kafin mu samu asalinta. To Malam Habu ya faɗa, fita ya yi a ɗakin ya same ta tana tsaye ya ce, mu je na kai ki ɗakin da za ki zauna. To ta ce masa ta bi bayansa. Buɗe ɗakin ya gyara mata ta zauna. Yamma na yi baba ya ɗan ji sauƙi ya sa aka tara masa matan gidan duka har da Inna. Dukansu kowa ya zo amma ban da yaran gidan. Nan baba ya gabatar musu da Nuratu, Inna ta ce, haba malam, daga ganin yarinya baka san inda ta fito ba kawai ka ɗauko ka kawo mana cikin gida. Ka sani ko ta yi abin kunya ne daga garinsu aka kore ta, mu kuma ka kawo mana ita, kalan mutanen unguwa su zage mu. Baba ya dubi Inna ya ce, haba Khadija, me yasa kike haka ne? Baƙonka annabinka. Ba na son irin wannan halin naki.
Inna ta lura ran Malam ya ɓaci, bata sake cewa komai ba, ta shiru da bakinta. Ya ce kuma kar na sake na ga wani ya takura mata don ba ku kuka kawo ta ba ko da bayan raina. Bayan wata 5 da zuwan Nuratu cikin wannan dangin, Malam ya kirawo Kawu Sama'ila da Malam Habu ya ce ko bayan raina ban yarda ku kori Nuratu a gidan nan ba. Kai Habu, na yanke hukunci a kanka, ina so ka auri Nuratu, insha Allahu za ta zamo maka alkhairi a rayuwarka. Wani farin ciki ne ya kama Habu don shi ya jima yana fama da son Nuratu amma ya rasa yadda zai yi ya sanar da mahaifinsa. Ga shi shi da kansa ya zo masa da maganar aurenta. Baba, na amince, to Allah ya maka albarka. Amin Baba ya ce, ka fara shiri, nan da kwana 5 za a ɗaura aurenku da ita. Tom Baba. Ya fita yana mai farin ciki. Baba ya samu Nuratu da maganar, ba ta yi masa musu ba don ita ma yana burge ta. Baba ya sanar ma Inna da maganar auren Habu da Nuratu. Ta yi masifa sosai, wai ita ba za ta haɗa jini da wanda ba su san asalinta da danginta ba. Baba dai bai ce komai ba, ya yi gaba abinsa ya bar ta tana sababi. Bayan kwana 5 aka ɗaura auren su Uwale. Su Uwale da Jummala ransu ya ɓaci da auren nan. Ba a faɗa musu ba sai da aka ɗaura auren suka ji. Uwale suka shirya da Jummala akan su haɗe ma Nuratu kai, su takura mata yadda da kanta za ta ce Malam ya sake ta. Malam Habu ya gwangwaji amarci da matarsa don ya sha mamaki da ya same ta da budurcinta. Saboda haka shi sai yanzu ne ma ya san ya yi aure. Allah sarki, haka zaman su ya kasance da su Uwale. Babu daɗi ga habaice-habaice da suke jifanta da shi har da Inna. Tana yin sati Uwale ta fito ta je ɗakin Nuratu ta bankaɗe mata labulen ɗaki ta ce, Tom amarya, a fito a tuƙa mana tuwo, ai an gama amarcin. Ita kuwa bata ce mata komai ba, ta fita ta hura wuta ta ɗaura tukunya yayi zafi ta yi ruɗe. Yana nuna ta tuƙa, duk ta gaji saboda bata saba ba. Tana kammalawa ta ɗaura miya, tana gamawa suka lodo mata uban kwanuka. Haka duk ta zuba, suka tattara suka ƙara gaba ba sannu bare madalla. Ta miƙe ta shiga ɗaki, haka ta yi ta kasancewa a gidan, duk wani wahala na gidan ita take yi, ko tausayinta ba sa ji. Inna tana kallon su amma ta yi ƙi musu magana. Matar kawu Sama'ila ce ma take ba ta haƙuri akan komai zai wuce. Haka ta yi ta rayuwa ƙunci da baƙin ciki har ta samu ciki. Ga shi mai laulayi amma ba su ɗaga mata ƙafa ba. Washe gari suka wayi gari mahaifinsu rai ya yi halinsa. Hankalinsu ya tashi, sun shiga damuwa sosai. Aka yi masa sutura suka sallaci gawarsa suka kai shi makwancinsa. Inna ta yi kukan rabuwa da Malam Jibrin kusan ƙaramin hauka ta so yi. Bayan wata 7 Nuratu ta haifi ‘yarta mace, zo ku ga murna wajen Malam kamar ba a taɓa masa haihuwa ba. Har sai da Uwale suka ji tsanar yarinyar ya kama su. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.